Iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su a Kurmin Wali sun buƙaci jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki su yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin an sako 'yan uwan nasu. Kotun Koli ta Najeriya ta yi watsi da ƙarar nan da ke gabanta kan zargin Mejo Hamza Al-Mustapha da zargin kashe uwar gidan tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya kuma jigo a harkokin siyasar ƙasar MKO Abiola, wato Kudirat Abiola. Ƙungiyar Limaman Najeriya ta gudanar da wasu tarurruka na addu'o'in samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Najeriya ta bayyana cewa a halin da ake ciki ba ta kallon harkokin noma kamar yadda aka saba kallon su a baya, sai dai a matsayin wani sabon ginshiƙi da ake amfani da shi wajen bunƙasa harkokin tattalin arziki, haɓaka harkokin tsaro, tare da samar da guraben ayyukan yi ga al'umma ta hanyar yin noma na zamani. Wannan su ne wasu daga cikin muhimman jawabai da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana yayin wani babban taro dangane da samar da wadataccen abinci a matsayin wani babban jigo na haɓaka harkokin tattalin arziki wanda aka gudanar a Davos da ke ƙasar Switzerland. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin tarayya a yanzu ba ta kallon ƙarancin abinci, matakai ne ma ake ɗauka na ci gaba da haɓaka irin abincin da ake samarwa ta yadda zai wadatu a dukkan matakai, da kuma amfani da harkokin noman a matsayin wani babban ginshiƙi da zai samar da kyakkyawar dangantaka a tsakanin al'umma mabambanta ra'ayoyi, samar da shugabanci na gari, bunƙasa harkokin tattalin arziki, da ma samar da haɗin kai da kyakkyawar dangantaka da zaman lafiya a tsakanin al'ummai daban-daban. Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin shugaban Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da ɗaukar nagartattun matakai a ɓangarori daban-daban na bunƙasa harkokin noma, ta yadda harkokin noman zai ci gaba da zama wani babban ginshiƙi na tallafawa al'umma tare da ƙarfafa manoma suna yin noma don samar da wadatar abinci a ƙasar da kuma wanda za a iya safararsa ƙasashen waje. Gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa wajen ganin ya ɗauki nagartattun matakai da za su taimaka wajen haɓaka harkokin noma a jihar, ta yadda zai zama wani babban ginshiƙi na samar da kuɗaɗen shiga, bunƙasa harkokin tattalin arziki da ma samar da sababbin dabarun noma da amfani da kimiyya da fasaha wajen yin noma. Malam Umar Namadi ya jaddada aniyar gwamnatin nasa ne yayin da ya karɓi baƙuncin wata babbar tawaga daga cibiyar nazarin harkokin noma waɗanda suka kai wata ziyarar aiki tare da ci gaba da haɗa gwiwa da gwamnatin jihar ta Jigawa wajen bunƙasa harkokin noma a jihar. Wakilinmu Sani Labaran Salisu daga jihar Jigawa na da ci gaban rahoton.
Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa a shirye take ta yi haɗin gwiwa da masana harkar noma da kuma abokan hulɗa don ci gaba domin ƙara yawan amfanin gona, sabunta hanyoyin noma tare da sake mayar da aikin noma ginshiƙin tattalin arzikin jihar. Gwamna Namadi ya kuma nuna godiya ga manoman cikin gida a faɗin jihar bisa jajircewarsu da gudunmawar da suke bayarwa wajen ƙara samar da abinci, inda ya tabbatar musu da ci gaba da samun goyon bayan gwamnati.
Very dear to us, and they need to be guided and need to be supported.
Da yake jawabi tun a farko, shugaban tawagar ya ce ziyarar tasu sun yi ta ne domin miƙawa a hukumance cikakken kundin ci gaban noma da cibiyar ta tanada domin duba yiwuwar aiwatar da shi a jihar.
Really a clear Concise and implementable plan that will support the transformation of agriculture.
Ana sa ran haɗin gwiwar da ke tsakanin gwamnatin jihar Jigawa da hukumar ta IITA zai ƙarfafa bincike a fannin noma, ya ƙara yawan samar da abinci tare da samar da hanyoyin dogaro da kai masu ɗorewa ga manoma a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Al'ummar ƙauyen Kurmin Wali da ke jihar Kaduna sun buƙaci jami'an tsaro da sauran dukkan masu ruwa da tsaki da su tashi tsaye su kuma jajirce wajen ganin sun yi nasarar ƙwato 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su yayin da suke cikin tarurruka na ibada. Al'ummar Kurmin Walin sun bayyana wannan buƙata ne yayin da suka karɓi baƙuncin gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wanda ya kai ziyarar gani da ido tare da ba su tabbacin cewa gwamnati za ta tabbatar an kubuto da 'yan uwan nasu. Muhammad Umar Ajingi na daga cikin tawagar gwamnan na jihar Kaduna, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
Daga kan titi, tafiya ne mai tsawon wato minti 30 zuwa wannan ƙauye ta Kurmin Wali. A inda muka isa wannan ƙauye, al'ummar na cikin yanayi na jimami, a inda wasunsu ke zubar da hawaye na tunanin 'yan uwansu da ke hannun 'yan bindigan da suka yi garkuwa da su. A cikin mujami'ar kuwa, kayayyakin mabiyan a zube a ƙasa, a inda da damansu suke hannun wanda suka yi garkuwa da su a cikin daji. Yohana na ɗaya daga cikin wanda suka kubuto daga hannun 'yan bindigan.
Suka ɗauki babana da su brothers na da su sister na, duk suna daji yanzun nan. Ni ma ban san yanda ni ma zan yi yanzun nan ba.
Muna cikin ikkilisiya ne, sai waɗannan bandits mun sa waɗansu suna gadi, sai waɗannan mutane suna tasowa, sai sun zo da gudu. Da sun zo da gudu, sai mun fita da gudu, mun fita da gudu, mun fita a wannan bakin ƙofa. To da mun fita da gudu, shi sun riga sun kewaye garin ne.
Wani gate na yayan gashi an balle gate din, mun shiga ciki, sai aka shiga cikin faffasa wurin, aka tara mutane a coci din guda uku din, aka hada wuri ɗaya, aka sa wai su durkusa, a wuri su kwanta, sai aka taba su kawai kamar shanakai, sai gudu sai cikin daji.
Nan jihar Kaduna ya to wannan guri ne domin jajanta musu da kuma tabbatar musu da cewa gwamnati tana tare da su, kuma jami'an tsaro na iyaka ƙoƙarinsu domin ceto 'yan uwansu.
Duk da cewa mun samu labarin cewa an ɗauki mutane da dama a wannan yanki namu na Kurmin Wali, amma kullum mukan faɗi cewa mu a jihar Kaduna, da mutum ɗaya da mutum 10, duk wanda aka ɗauke shi, ko da mutum ɗaya ne, haƙƙin gwamnatin jihar Kaduna ne mu tabbatar mun tsaya mishi, mun ƙwato darajar shi da rayukansu mutane. Da kuma na zo na da ofishin National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, na tattauna da shugaban SSS na ƙasa baki ɗaya, na zo na da manyan jami'an tsaro, na tabbatar musu cewa a shirye muke mu gwamnatin jihar Kaduna mu haɗa kai da duka jami'an tsaro a tabbatar da cewa al'ummarmu na Kurmin Wali sun dawo da yardan Allah cikin ƙanƙanin lokaci.
A halin da ake ciki dai, Yohana ya samu ya kubuto, amma mahaifinsa da sauran ƙannensa na hannun waɗannan 'yan bindiga daɗi. A inda ya zauna a cikin mujami'ar yana addu'an Allah ya dawo mishi da mahaifinshi da sauran 'yan uwan shi. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Kotun Ƙoli ta Najeriya ta yi watsi da ƙarar da aka shigar inda ake zargin tsohon jami'in harkokin tsaro na mulkin soji ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya, marigayi Janar Sani Abacha, wato Major Hamza Al-Mustapha, dangane da ƙara da aka shigar gaban kotun ƙolin, ake kuma zarginsa da hannu kan kashe ko kuma rasa ran rayuwar matar ɗaya daga cikin jigo a harkokin siyasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban Najeriya a cikin 1992, wato MKO Abiola, wato uwar gidansa Kudirat Abiola.
Kotun Ƙolin ta amince da watsi da wannan ƙara ne cikin hukuncin da ta yanke, wanda ya sami amincewar dukkan alƙalan har su biyar. An dai kashe Kudirat Abiola ne biyo bayan rikice-rikice da ya biyo bayan kashe zaɓen da aka gudanar a shekarar 1992. Lamarin da ya sa Kudirat Abiolan ta tashi tsaye take kuma ta faɗi tashi wajen ganin an janye kashe zaɓen, tare da ganin jami'an soji sun ba su dama da ayyana mijinta a matsayin shugaban ƙasa. Wannan hukunci na alƙalan kotun koli dangane da wannan shari'a ta Mejo Hamza Al-Mustapha, inda gwamnatin jihar Lagos ta shigar take kuma ƙalubalantar shi da hannu, ta zo ƙarshe, inda mai shari'a Uwani Abba Aji ta jagoranci sauran alƙalai guda biyar, inda suka yi watsi da ƙarar baki ɗaya. To Allah shi kyauta. A nan kuma gwamnatin jihar Kebbi ta bayyana cewa ta ware ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 2026 a matsayin ranar da za a fara gudanar da shirin harkokin al'adun nan na ƙasa da ƙasa na Argungu da ake laƙabi da Argungu Fishing Festival a Turance. Gwamnatin jihar ta Kebbi ta bayyana haka ne tare da miƙa goron gayyata da dukkan masu ruwa da tsaki da masunta da dukkan waɗanda ke sha'awar kasancewa cikin shirye-shirye daban-daban na harkokin al'adun na Argungu da su bayar da tasu gudunmawa tare da kasancewa cikin wannan biki da za a yi na wannan shekara. Ga ci gaban rahoton.
Wannan shine bikin kamun kifi na Argungun a shekara ta 2020, inda dubbannin masu kama kifi daga faɗin ƙasar nan suka halarta. Kusan kimanin shekaru 6 kenan ba a gudanar da wannan biki ba sakamakon wasu matsaloli. Sai dai a wannan shekara shirye-shirye sun yi nisa domin gudanar da gagarumin bikin kamun kifin. Mai martaba Sarkin Argungun, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, ya bayyana cewa a wannan shekara an gayyaci masunta daga kudancin wannan ƙasa.
An yi tsari wanda zai kare rayuwa da dukiyar mutane a lokacin da ake wannan al'amari, kuma abin da ake ji yau da gobe cikin labaru ba wai haka ne ba koyaushe. Da yawa za ka ji mutane suna magana abin da ke ba haka ba. Ku je ku gana ma idanunku. Kebbi, alhamdulillah, gwargwadon hali muna zaune lafiya lau, kuma bikin nan za a yi shi lafiya a ƙarasa lafiya cikin nasara.
Mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Umar Tafida, ya ce bikin na nuna alkinta al'adu da tarihi, haɗin kai da kuma bunƙasa tattalin arziki. Sauran masu ruwa da tsaki sun bayyana irin gagarumin shirin da gwamnatin jihar Kebbi ta yi domin samun nasarar bikin.
Cikin garin Argungu dama ba matsalolin tsaro sosai, babu su kwata-kwata. Kuma kar ka manta mun sa kwamiti na musamman na tsaro. Wannan kwamiti aikinsa shine mu tabbatar da cewa an ba da tsaro yadda ya kamata, tunda baƙi manya-manya ke zuwa. Shugaban ƙasa zai je, wakilan ƙasashen waje za su zo, manyan mutane da ya kamata su zo za su zo. Don haka za mu tabbatar da cewa an samu tsaro yadda ya kamata.
Tsarin da kamun kifi ana yi ne lokaci zuwa lokaci, kuma alhamdulillahi wannan lokaci an samu mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Abdullahi Gwandu, ya jajirce kuma ya ba da damar dukkan abin da ya kamata a yi domin a tabbatar da cewa wannan kamun kifin da za a yi an yi shi kuma an samu haɗin kan al'umma baki ɗaya.
Biki ne wanda ya shafi bikin kamun kifi na musamman a Gulbin Matan Fada da kuma wasan gargajiya da wasan sharo, lalabe, shaƙo, tuƙin jirgi da sauransu.
An gudanar da kaɗe-kaɗe da kuma baje kolin al'adun gargajiya. Ƙarshen rahoton kenan.
Labaran da rahotanni na zuwa ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni. Idan mun dawo sai mu ɗora a kai.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a Tirke mai alama ta 6500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba da ke zuwa muku kai tsaye daga nan shalkwatar gidan talabijin ta ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja. A nan kuma ƙungiyar malamai ta Najeriya ta gudanar da wani babban taro na gudanar da addu'o'i da neman taimako da rahamar Ubangiji wajen ganin Najeriya ta ci gaba da zama cikin lafiya da kwanciyar hankali, tare da ɗinke dukkan wata ɓaraka ko ƙalubale da ƙasar da ma al'ummarta ke ci gaba da fuskanta. Al'ummar ƙungiyar malaman ta Najeriya ta gudanar da wannan taro ne a jihar Jigawa, inda abokin aikinmu Awwal Muhammad Kazaure ya halarci taron da kuma aiko mana da wannan rahoto.
Shugaban ƙungiyar limaman Najeriya Sheikh Imam Muhammad Nasir Adam ya ce Najeriya na cikin tsananin buƙatar addu'o'i sakamakon ƙalubalen tsaro, yawaitar shan miyagun ƙwayoyi da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da ke addabar ƙasar. Ya nuna godiyarsa ga gwamna Malam Umar Namadi, wanda aka fi sani da garkuwar limamai, bisa goyon baya da jajircewarsa wajen tallafawa harkokin addini da gina zaman lafiya.
Saboda majalisar limamai ta yi la'akari da cewa ƙasar nan tana da matsananciyar buƙatar addu'a saboda fituntunu da abubuwa da kuma rashe-rashen rayuka da ake na fuji'a, da kuma za ga cewa yara sun sha abin maye sun farwa wani, da kuma ainihin 'yan Boko Haramun ɗin nan da Lakurawa da dai musibu ga su nan. Harkar tattalin arziki ana ta faman yadda za ta ƙara inganta, da kuma shaye-shaye na yara. To wannan shine majalisar limamai ta ƙasa ta ga cewa ba a gudunmuwar da za ta bayar ille ta shirya wannan addu'a ta ƙasa gaba ɗaya, ta kuma ƙaddamar da ita a kowace jiha domin sauran limamai su ci gaba da aiki, da kuma sauran limamai na hamsu salawatu da kuma makaranta da malamai gaba ɗaya.
A madadin gwamna, babban sakataren ofishin sakataren gwamnatin jihar Jigawa Abdullahi Sa'idu Dindibus ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Jigawa na ci gaba da jajircewa wajen tallafawa addu'o'i da duk wasu shirye-shirye da ke inganta zaman lafiya, haɗin kai da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Kuma insha Allah duk abin da ake buƙata na goyon baya, na tabbata an fara ganin alamu. Sarakunan musulunci ne, kuma musamman a ɗalibi irin wannan ba abin da muke alfahari da shi da ya wuce addu'a nan. So mun ji daɗi ƙwarai da gaske a madadin gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin mai girma gwamna jihar Jigawa Malam Umar Namadi, yana muku barka da zuwa Jigawa, da fatan kuma za a yi abin da ya zo lafiya, ya zama alkhairi gare mu da ƙasar mu da jihar mu baki ɗaya.
A nasa jawabin, Sarkin Dutse Hamim Nuhu Muhammad Sanusi ya jaddada buƙatar ƙara yawaitar addu'o'i, yana mai cewa ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta na buƙatar taimakon Allah. Ya buƙaci limamai da su riƙa haɗa addu'o'in neman zaman lafiya da tsaro a cikin sallolin farilla guda biyar a masallatansu.
Wannan addu'a da aka zo aka yi, ake yin ta yanzu, take gudana, Allah ya amshe ta, Allah ya amsa mana addu'o'i. Duk abin da yake damun mu a wannan ƙasa ta mu, Allah ya mana maganin sa. Kuncin rayuwa da muke ciki, Allah Ubangiji, Allah ya sassauta mana shi.
An yi addu'o'i na musamman domin samun nasarar shugabanci, daidaituwar tattalin arziki da dawwamammen zaman lafiya a faɗin ƙasar nan. An fara wannan taron addu'o'i ne daga jihar Kano zuwa jihar Jigawa, kuma za a zagaye jihohin arewacin ƙasar nan guda 19. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
An buƙaci mambobi da dukkan magoya bayan jam'iyyar APC da su tashi tsaye wajen ganin sun sabanta rajistarsu a jam'iyyar, don hakan ya taimaka musu wajen samun amfani da damar da suke da ita na ci gaba da zama cikakkun mambobin jam'iyyar a ƙasar nan. An bayyana wannan buƙata ne yayin wani taron lacca da aka gudanar a ƙaramar hukumar Daura, inda aka gudanar da taron da zimmar ganin an wayar da kan al'umma da ma mambobin jam'iyyar dangane da mahimmancin sabunta katin na jam'iyyar tasu. Wakilinmu Hussein Sulaiman na da ƙarin bayani.
Rajistar 'ya'yan jam'iyyar ta manhajar zamani Wani ɓangare ne na ƙoƙarin jam'iyyar na ƙara mata ƙaimi da tsari da zai daidai da zamani kuma kasancewarta jam'iyya mai mulki. Ko da yake zuwa yanzu aikin rajistar 'yan jam'iyyar APC a Daura na tafiyar hawainiya, kasancewar ƙididdiga da ya kamata a samu har yanzu bai kai yadda ake tsammani ba.
Abin da muke so mu cimmawa shine mu ga cewa ƙaramar hukumar Daura ta tashi tsaye wajen wannan aiki, domin a yanzu maganar da ake ambata baya.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana aikin da cewar na da nufin ingantawa da kuma tantance 'yan jam'iyyar a manhajar zamani.
Yin wannan e-registration domin yana so ya ƙara tabbatar ma da kai cewa kai ɗan jam'iyya ne cikakke, domin nan gaba kusan a ce duk wani abu da ya taso, ko da irin primary zaɓen primary election ne na kansiloli, ƙarshe ga an ce sai an yi da wannan katin zaɓen, katin ɗan jam'iyya wanda ya zama online ɗin.
Roƙo ne zan yi wa local government, muna roƙo dan Allah da wannan wanda za ku yi aiki, ku tsaya tsayin daka a yi aikin nan. Idan har aka fito aka yi mobilization, aka yi neman mutane.
Sabunta katin jam'iyyar zai ci gaba da gudana har zuwa ƙarshen watan Janairun wannan shekara. Hussaini Suleiman, labaran NTA.
To yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni.
Bayan wasannin zagaye na 21 na gasar ƙwallon ƙafa ƙwararrun Najeriya, ƙungiyar Rivers United ta kasance saman teburin gasar da maki 41, Abia Warriors ke biye da ita a baya da maki 37, yayin da Ikorodu City da Nasarawa United suka mamaye matsayi na uku da na huɗu da maki 35 kowannensu, sai dai bambancin ƙwallaye ke tsakaninsu. Ita kuwa ƙungiyar Katsina United na matsayi na 10 da maki 27, duk da kasancewar sun yi rashin nasara a karawarsu da ta gudana tsakaninsu da ƙungiyar Warri Wolves. Kano Pillars na ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa ta ɗago daga matsayin da take, wato matsayi na 19, duk da dai maki biyu ke tsakaninta da ƙungiyar Kwara United da ke matsayi na 16. A gasar zakarun nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar Arsenal ta lallasa ƙungiyar Inter Milan da ci 3-1, yayin da Real Madrid ta yi kace-kace da ƙungiyar AS Monaco da ci 6-1. Ita kuwa Paris Saint-Germain ta sha kashi ne a hannun ƙungiyar Sporting Lisbon. A wasannin zakarun nahiyar Turan da za su gudana a daren yau, ƙungiyar Bayern Munich za ta karɓi bakuncin ƙungiyar Union Saint, yayin da Barcelona tuni ta isa ƙasar Switzerland domin karawa da ƙungiyar Slavia Prague. Ɗauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Sai kuma labarin harkokin ƙasashen waje.
Madalla Yusuf Umar, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya samar da wata hukuma ta zaman lafiya. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin taron tattalin arzikin duniya a ƙasar Switzerland. Wannan da sauran wasu labarai da za su zo muku tare da Ahmad Umar Kudan.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da shirinsa na zaman lafiya a hukumance yayin wani taron sanya hannu a taron tattalin arziki na duniya. Ya bayyana sabuwar hukumar a matsayin wata hanya ta yin aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya domin magance rikice-rikicen ƙasa da ƙasa. Hukumar, wanda Trump da kansa zai shugabanta, da farko za ta mayar da hankali ne wajen kula da tsagaita buɗe wuta, sake ginawa da kuma harkokin shugabanci a Gaza a ƙarƙashin tsarin zaman lafiya mai mataki 20. Wannan tsari ya samu amincewar ƙudurin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarshen shekara ta 2025. Trump na nuna cewa nan gaba hukumar za ta iya zama ta faɗaɗa ayyukanta domin tunkarar manyan ƙalubale da ke addabar duniya baki ɗaya.
Ƙaddamar da wannan hukuma na zuwa ne yayin da Trump ke gabatar da wasu manyan ayyuka a Davos, waɗanda suka haɗa da tattaunawa kan batutuwa da suka shafi Greenland da kuma ganawa da shugabanni, ciki har da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky. Haka kuma shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya sanar da wata yarjejeniyar farko a kan ƙasar Greenland biyo bayan tattaunawa mai zurfi da ya yi da shugabannin ƙungiyar tsaro na NATO. Wannan ci gaban, wanda aka bayyana bayan tattaunawa da aka gudanar a gefen taron tattalin arzikin duniya a Davos, ƙasar Switzerland, ya kuma sanya an dakatar da harajin kasuwanci da aka yi barazanar sanya wa ƙasashen Turai a baya. Shugaba Trump ya bayyana cewa sakamakon ya fito ne bayan tattaunawa da Sakatare Janaral na ƙungiyar ta NATO Mark Rutte game da haɗin gwiwar dabarun tsaro a Greenland da kuma yankin Arctic baki ɗaya, wanda ya yi sanadiyyar kafa tsarin yarjejeniya nan gaba. Shugaba Trump ya ce ci gaban da aka samu ya rage takaddama da ƙawayen Turai, wanda ya kai ga dakatar da harajin da aka yi niyyar ƙaƙabawa. Ya kuma tabbatar da ci gaba da tattaunawa kan tsarin kariya daga makami mai linzami. Wannan ci gaba na nuna sabon ƙuduri na diflomasiyya tsakanin Amurka da ƙawayenta na Turai a ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, yayin da ake ci gaba da shawarwari kan tsaron yankin Arctic. Ƙarshen rahoton kenan.
Madalla Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma zan miƙa ku zuwa ga Yusuf Umar don ci gaban labaran.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin harkokin hasashen yanayi na 23, wato Juma'a 23 ga watan Janairun shekarar 2026. Da haka muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ne Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, kiyayewa kai tare da gujewa dukkan wata hayaniya da ka iya kawo matsala ga harkokin zaman lafiya ba wai gudunmawa ba ne kawai, sai dai hakki ne da ya rataya akan dukkan al'ummar ƙasar nan. Don haka ku tabbatar kuna gujewa dukkan abin da zai iya kawo kace na ce, tare da bayar da rahoton dukkan wani abu da kuka gani kuma kuka ga ba ku yarda da shi ba ga jami'an tsaro.